إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna min Lahadi ko? Muna Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 31 ga watan uku, shekara ta 2024. A lokaci ne da muke karatun Alkur'ani a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci Masjidin Rahma da ke Kundila a cikin garin Kano. Muna karatun Ƙur'ani domin neman lada, sa'annan da ƙoƙarin neman sanin ma'anoninsa, sannan da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. A mun yan uwa, in ba ku manta ba, muna ƙarshe ƙarshen Suratun Nahli. A jiya mun tsaya kan aya ta 113. Yau za mu ɗora kan aya ta 114. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, fa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban. Ku ci daga abin da Allah ya azurta ku halalan tayyiban, a matsayin halal kuma mai daɗi, wato mai ainihin tsabtatacce na halal kenan. Halal ɗin shine farkon kasancewar shi tayyib, sannan kuma da daɗa wanda zai yake a baki kenan bayan ya zama halal mai daɗi, sannan ko mai daɗin ci, shine halalan tayyiban. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode ma ni'imar Allah da ya yi muku in kun kasance shi kaɗai kuke bauta ma. Ma'ana, bauta ma Allah shi kaɗai alama ce ta godiya game da ni'imar da ya yi ma, wato game da ni'imar da Allah ya ma bawa. To bawan ya zama yana kaɗaita Allah da bauta, alama ya gode irin godiyar da ake so. Domin duk abin da Allah ya sama mana a duniyar nan na ni'imomi, ya sama mana ne don mu bauta masa shi kaɗai. To idan muka yi amfani da ababen da ya mana na ni'ima, muka sarrafa su, muka yi amfani da su, amma wajen bauta muka haɗa shi da wani, to ba mu gode ma Allah ba. Mun kwana dubu a baki muna cewa Allah mun gode, mun gode, amma da muka zo bauta muka haɗa Allah da wani, to wannan godiyar ba ta zama godiya ta haƙiƙa ba. Mai Allah ya ce?
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به.
Na'am.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Na'am, bayan Allah ya ce mu ci abin da ya azurta mu da shi a matsayin halal, kuma mu gode masa ta hanyar kaɗaita shi da bauta bisa ni'imar da ya mana. To sai Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Wato kaɗai abin da aka haramta muku shine mushe da jini wanda ke zuba yayin yanka dabba, jinin da ake ce ma damun masfo, wa lahmal khinzir, da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba. To waɗannan su ne dangogin abin da aka haramta muku. Bayan an halatta muku ku ci duk abin da aka wato maku na arziki a matsayin halal. A wajen ɓangare malamai suna cewa wajen abubuwa na kamar nan me za a ci ko me za a aura, waɗannan sai abin da nassi ya zo ya istisna'i. Duk abin da nassi bai ce haramun ba, to kai baka ce mai haramun, sai dai kila ko kai baka iya cin abin, ba al'ada ku bace, ko baka san abin ba, ko bai maka daɗi ba. Amma ku ci abin da Allah ya azurta ku da shi na abinci halal. Wannan ku dubi ni'ima ta Ubangiji, faɗin duniyan nan da dangogin abinci iri-iri na duniyan nan, sai aka ce mu ci duk wannan a matsayin arziki ne halal. Ba sai an zauna an ƙirga maka su don ba za su ƙirgu ba. Irin abincin 'yan Najeriya, abincin a Najeriya ma 'yan arewa, 'yan kudu, abincin 'yan China, 'yan Japan, Turawa, Laraba, kowane da irin abincinsu. Wani abincinsu aka aje maka, in ba yunwa ta ka yunwa ba, ba za ka iya ci ba. Ai maka farfesun ƙaguwa, wataƙila in ba ka taɓa ci ba, ba za ka iya ci ba. Da wasu abubuwa masu kunama, wasu tsutsotsi, duka kila ba za ka iya ci ba. Kamar yadda shi kuma ɗan China in aka yi mai miyar kuka ta ji daddawa, wataƙila in ya ci amai zai. Ka gani, dukkan su waɗannan a dunkule aka gaya mana su: fakulu mimma razaqakum Allahu halalan ɗayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Amma da aka zo abin da ba za a ci ba, sai aka ƙirga shi. Kamar mata ne wanda ba za ka aura ba, sai aka lissafa maka su. Wanda ba su ba shikenan halal ne ai aure, sai dai kawai kila al'ada ko wani abu na kunya ya hana ya auren, amma shari'a ba ta haramta ba in ba waɗannan da nasi ya ambata ba. To haka shi ma dangane da dangi na abinci, sai abin da aka haramta muku: innama harrama alaikumul maitata, kaɗai abin sani an haramta muku mushe. Kaga mushe a nan kowane iri ne mushen, mushen sa ne, mushen rago ne, mushen akuya, ko menene, in dai mushe ne ya mutu ba a yanka shi ba, to wannan haramun ne ku ci, komai girman shi, komai abin nan ɗin shi. Yanzu kun san wani zamani aka samu, sai a je a yadda mushe, sai a ce matasa sun je sun ɗauka sun gyara, kuma sun je kai sun kai kasuwa sun sayar. Kaga wannan a gari irin na Kano dai ba ƙaramin ta'addanci ba ne, dan gari ne na musulmi, kowa ya san cin mushe haramun ne. A je a yadda dabba ta mutu, wasu kuma su zaga su ɗauka su je su feɗe ko su ci ko su kai su sayar. Duk wanda suka yi haramun suka yi, kuma ga nasi nan ƙarara. Maita, duk dabba da ta mutu Ba a yanka ta ba ta hanyar rashin lafiya, doke ta aka yi, ta yaya, sunanta dai mushe, haramun ne da nasi na Alƙur'ani. Allah ya ce wa dama, da jini. Jini ana nufin shine jinin da ke kwarara lokacin jahiliya. In za su yanka sai su tara wannan jinin da ke zuba, sai ya kwarara cikin wani abu, sai su tara, sai su je su soya su ci. Musulunci da ya zo ya hana, kuma duk abin da musulunci ya hana akwai illa a ciki. Haka kawai ba a hanawa. Kaga mushe, cin mushe, a cikin mushe akwai poison, abubuwa da ya zama bayan ya mutum abubuwan da za a ci a cutu suna nan. Masana masu bincike ne yau sun tabbatar da wannan. To haka shi ma jinin da ke kwarara na dabba bayan an yanka ta, shi ma akwai illa cikin shi. Shi yasa ma ake so an yanka dabba a batta jinin ya zuba, kar a makure ta jinin ya koma cikin nama, shi ma yana kawo illa ga nama. Ga masu bincike duk su tabbatar da wannan. Yasa an yanka, a yanka yadda za a yanka abin da aka ce a yanka na wannan jijiyoyi da wannan duk abin nan din na wuya, sannan kuma a bar jini ya kwarara. Wannan na kwarara shine ƙarara Allah ya ce an haramta cinsa. Wala hamal khinzir, da naman alade, naman alkhinzir, shi ma nassi ƙarar haramun ne. Shi yasa za ku ga su kafirai duk abin da Allah ya haramta su kuma shi za su ce shi ne daidai. Alade kan shi wato wata dabba ce ƙazama wacce za ka ga ta je cikin kwatami, cikin wuri mai ƙazanta, nan za ta je ta sa bakinta. Ita kanta alade tana ɗauke da ƙwayan cuta iri-iri, Allah kaɗai san iyakacinsu. Shi yasa Allah ya haramta cin shi, ya haramta sai da shi, ya haramta kiwon shi, ya haramta cinsa da komai. Amma kafirai, saboda duk abin da Allah ya hana su kuma shi za su yi. Duk wani abu na ƙazanta suna tare da shi, to shi ma haramun ne. Alhamdulillah, garin Kano har yau dai ba mu ji an ce wannan matasan da yanzu suke ɗauko kare suna kiyo, suna rungumewa, suna sashi a ɗaka kamar da tura suke, har yau dai alade ba mu ji ne mai haka ba. To Allah ya daɗa tsare mu, Allah ya shirya da matasan mu. Allah ya ce ma uhilla li ghairi llahi bi, da abin da aka yi kururuwa wajen yanka shine uhilla. Kururuwa, aka kira sunan gunki ko wani aljani, aka yanka shi da sunan aljanin ko da sunan gunkin ko da sunan wani iska daban, ko kuma aka yanka shi da sunan Allah amma ana nufin wani abu dan shi aka yanka. Kamar kai za ka ce bismillahi sadda za ka yi layya, kaga yankar da kai da sunan layya kai, ko kuma a'a, an maka haihuwa da sunan suna ga yaro ko to su wani kuma sai ya zo ya bismillah a yanka, amma da niyyar wani abu na tsafi ake so a yi. To duk waɗannan guda biyu malamai suka ce bai halatta ba. Da wanda ba a faɗi sunan Allah aka faɗi sunan aljani ko wani gunki aka yanka, haramun ne ga nasi. Ko kuma an faɗi sunan Allah amma abin da aka nufa da yankan wani abu daban na tsafi za a yi, shi ma dai duka yana ƙarƙashin nan wurin wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Ƙarara waɗannan abubuwa haramun ne cin su. Allah ya ce faman yadurra ghaira baghin, amma wanda ya matso ba mai ƙetare iyaka ba, wato ba mai baghin shine ba abin nan ba ko wala adin shine mai ƙetare iyaka, mai ta'addanci, ba ƙetare iyaka ba kuma ba ta'addanci ba. Ma'ana wani larura ce ta sa shi dole ba abin da zai ci na halal sai mushen can, kila sai jinin can ko naman aladen can ko kuma dabba da aka yanka ma gunki. To babu sai waɗannan, kuma in babu zai iya mutuwa, zai kai ga mutuwa. To shine aka ce faman durra ghaira baghin wala adin ko fa inna Allah ghafurur rahim. Wanda ya ci saboda matsi, ya shiga cikin matsi, abinda ake ce ma ad-daruratu tubihul mahzurat. Darurat, in darura ta zo tana kauda abinda shari'a ta hana. A shari'a ta hana mu cin waɗannan ababa, amma wani sai ya tsinci kanshi a wani wuri cewa waɗannan ba abin da ke gabansu da zai iya ci rayu sai su, in bai ci ba zai kai ga mutuwa. To malamai suka ce sai ya ci, amma shi ma suka ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Wata ka'ida ce da tema waccan ƙaidi ko ad-daruratu tubihul mahzurat. Darura tana halatta abin da aka hana ma.
To amma a daruratu tuqaddaru bi qadariha, wannan abin da zaka cin zaka ɗauka ne bisa tilas, kuma zaka ci iya abin da zai danne maka yunwa, kuma da ka sami mafita to lallai kila ma rami zaka ka binne shi dan kada ma wani ya ci. Shi kenan iya halaccin ya riga ya ƙare, ba kuma za ka yi guzuri ka ci gaba da ci ba tunda ka sami wani, tunda ka sami mafita. Shine aka ce to wanda ya ci irin wannan ababa da aka haramta mai saboda zai kai shi ga rasa rai, fa inna Allah ghafurur rahim. Lallai Allah mai gafara ne ko mai jin kai ga bayansa wajen halatta musu abin da ya haramta musu saboda ceton ransu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Wato abin da harasanku suke ayyanawa, suke bayyanawa, suke siffantawa na cewa wannan halal ne, wancan haramun ne, wala taqulu, to kar ku ce wala taqulu hadha halalun wa hadha haram. Kada harasan ku su buɗi baki abin da Allah bai haramta ba su su ce haram, abin da bai halatta ba su ce halal, su raba kamar yadda jahiliya suke yi. Dabbobi ne ga sunan, sai a ce wancan an ware shi haramun ne a hau, haramun a sha nono, haramun a ɗora masa kaya, wannan na gunki ne. Kaga asalin dabbar a menene halacce ko? To kaga yanzu sun ce mata haramun. To waɗannan ababa duka kar ku yadda ku yi. Har yau wannan yana nan a cikin masu harkar bokaye da 'yan bori. In ya je boka zai ƙoƙari ya haramta mai wasu abubuwan. Eh, na miƙo maka abu daga wajen masallacin can kana ciki, sai ka ce ba za ka ci ba saboda miƙe ne. Bokanka ya ce kar ka riƙa cin miƙe. Yanzu nan ba ya haramta maka halal ba? Wa ya ce ya miƙo ma ba za ka ci ba? Daga ɗaki aka miƙo ma kana cikin ɗaki ba za ka karɓa ba. Kuna gane wannan? Wata kwanciya a haramta maka wata kwanciya da Allah ya halatta maka. A zo a haka ababa duk a sa maka ƙaidi a dabaibaye ka, abin da 'yan bokaye da 'yan bori suke ma mutane kenan. A ce wata rana ba za ka yi wanka ba sai wata rana. Eh, ranar juma'a kakkai wankan juma'a, ranar kaza haka duk a dabaibaye ka da abubuwa. To waɗannan kada ku yadda. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun. Kada harasan ku abin da suke wasafawa na ƙarya su ce wannan halal ne wancan haram, kuma ababen da ba Allah ba ne ya halatta ko ya haramta. Kenan a shari'a ba mai cewa halal ko haram sai Allah da manzansa, su kaɗai ne suke halattawa da haramta. Haka kawai kai yanzu ba za ka zo ka kalli abu ka ce wannan haramun ne ba, a'a, sai in dama can haramun ɗin ne, ko kuma haramun ne kai ka ce halal ne. Shine ake hana mu, litaftaru alallahi alkadhiba, domin ku ƙarƙari, wato ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina ma Allah. Innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Lalle waɗannan da suke ƙirƙira ƙarya su jingina ma Allah, la yuflihuna, ba za su rabauta ba. Mata'un qalilun, dan jin daɗi dai na nan duniya za su je. Walahum azabun alim, amma gobe kiyama suna da azaba mai kaushi mai raɗaɗi. Kaga abin da ake nufi kenan, duk yawanci masu harkar bokanci da bori da tsafi, to duk magana ce ta duniya kawai. Ba wanda yake da mai yin da wanda ake mawa, ba wanda za ka ji ya ce ya je a yi mai duba saboda lahirar shi ya gyara aljannar shi. Kun taba ji zuwa a yi mai duba mashi aljannar shi, yaya yayi aikin nan da yake yi, ya dace aikin ko bai dace ba, sallar shi da yi ko ana karɓa ko ba a karɓa, a duba mashi. Kuna ji? A'a, sadakokin da yake a duba mashi ko suna daidai, suna zuwa. Duk masu duba da wanda ake maduba dukkan su magana duniya ce. A to yanzu ka duba, boka ya ce sai an kawo mai ɗan tauri a yanka, jinin wai ake so shi wanda za a yi sha. To shi kuma naman fa zai ci? Ya ce a kawo mashi kaji za a yanka bakwai, jinin shi wanda za a je zai sha. To shi kuma naman kajin fa zai ci? A kawo mai sa baki za a yanka, jinin shi zai sha wanda za a yanka ma. To shi naman fa zai ci? Yasa sai ka gansu sun zama wasu ɓula-ɓula da su, sun ci haramun babu kyan gani, idanu sun tuturo, Sun aje wani gashi na banza suna mazurai. Wallahi Allah ya tsare mu da harkar bokanci. Shi mai yin, kai kuma ka je da wayanka da komai da basirarka, wai shi ne zai duba maka yaya za ka yi kuɗi, ko ya kuɗin in ka yi ya za su zauna, mulki ya mulkin ka zai zauna. A'a, wai an sa maka hannu, ya zai cire maka hannun? Wa ya sa maka hannun? Kai ka sa ma kanka hannu da ka ƙi dogaro da Allah, ka riga ka wasafa ma kanka wani zai maka, zai cutar da kai ko zai amfana da kai. Wanda ya dogara da Allah, ba Allah ya isa mashi ba? Waman ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Shi yasa Allah sai ce mata'un qalilun. Duk masu harkar tsafe-tsafe da camfe-camfe da halatta da haramtawa, to duk magana ne na jin daɗi kaɗan. Duniyar nan zaka shekara 1000, wallahi sunanta kaɗan. Ah, ba za ta kare ba ne? Da dubu ta ka shekara 1000 sunanta kaɗan ka gwada ta da lahira. Sai Allah ya ce mai walahum azabun alim, sannan suna da azaba mai raɗaɗi gobe kiyama kenan, za su gamu da gamansu. Allah ya tsare mu da irin wannan. A wata aya can cikin suratul Luqman, Allah ya ce numatti'uhum qalilan summa natarruhum ila azabin ghalid. Za mu je da su ɗan daɗi kaɗan a nan duniya, sannan mu tilasta musu zuwa shiga cikin azaba mai kaushi. Eh, nan za ka ga irin wannan suna ta fantamawa. Zamanin motocin nan ana ta hawa motoci. Kasan bokan iri-iri ne, wanda shi a Kano, wani Kano te mai kaɗan sai Abuja, can ake zuwa a wani Abuja te mai kaɗan sai su Dubai, shi international ne, nan za a je ana haka ne. Za ka gansu a hau waccan mota, a gina wancan gida, a fantama rayuwar duniya. Allah ya ce numatti'uhum qalilan, za mu je da su daɗi kaɗan a nan duniya, summa natarruhum ila azabin galiz, sannan mu tilasta musu shiga azaba mai kaushi. A wata cikin suratu Yunus, Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib la yuflihun. Lalle waɗannan da suke ƙirƙira ƙarya su jingina ma Allah, su ce Allah ya haramta bai haramta ba, ya halatta bai halatta ba, a kaza da kaza, duk su girbi ƙarya su girba ma Allah. Allah ya ce la yuflihuna, ba za su rabauta ba. Mata'un fi dunya thumma ilaina marji'uhum thumma nudhiquhum al'azaba shadida bima kanu yakfurun. Allah ya ce mata'un fi dunya, jin daɗi ne na nan duniya. Dan mai harkar bokanci da tsafe-tsafe da yanzu ƙungiyar asiri da ƙungiyar wacece, don magana ne na jin daɗin duniya. Sai Allah ya ce summa ilaina marji'uhum, sannan zuwa gare mu makomarsu take. Akwai wanda ya gagara ne? Duk wani mai shigantaka a duniyan nan, akwai wanda zai tsere ma Allah? Yanzu ka lissafo shugabannin Amerika wajen 40 da wani abu da tun da aka kafa Amerika zuwa yau na yau, wancan irin su Reagan, su Jimmy Carter, su waye, duk ina suke? Duk sun gama tsiyatakunsu, sun tafi ina? Sun tafi lahira, kuma wuta za su. Haka in ka je Isra'ila, tun da aka kafa ta, masu mulkarta da zaluncin da suke, wanda suka mutu ba su mutu ba, ina za su tafi? To shi yasa duk wani wanda yake jin a duniya ne yana wani abu, to ya sani Allah ya ce summa ilaina marji'uhum, makomarsu tana wurin mu, summa nuziquhum al'azaba shadida, sannan mu ɗanɗana masu azaba mai tsanani, bima kanu yakfurun, da abin da suka kasance suna yi na kafirci a duniya. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل.
Na'am.
وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك، ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa alal ladina hadu haramna ma qasasna alayka min qabl. Wato waɗannan da suka yi bauɗe su ne Yahudawa kenan. Haramna ma qasasna alayka min qabl. Mun haramta masu abin da muka baka labarin sa tuntuni. Wato cikin suratun, ina jin Al'an'am ne, Aya ta 146 aka faɗi abin da aka haramta masu Yahudu, wanda kasan su Yahudawa laifi suke yi, in suka yi laifi, sababin laifin sai a haramta musu wani abu, sai su sake wani sai a haramta musu wani abin, kuma su da kansu za su jawo ma kansu abin, sai daga nan abin sai a haramta musu shi, ko daga nan sai a kallafa musu shi. Abin su suka jawo ma kansu, ba a kallafa musu ba, sai su kallafa ma kansu, shikenan sai ya zama shari'a a wurinsu. To shine bayan an gaya mana mu an haramta mana cin alade, cin mushe da sauransu, to sai aka ce wa alal lazina hadu, su kuma waɗannan da suka bauɗe, su ne Yahudawa kenan, haramna ma qasasna alayka min qabl, mun kasanta maka, mun baka labarin abin da muka haramta masu tuntuni cikin Suratul An'am, inda Allah ke cewa alal ladina hadu haramna kulli dhi dhufur wa min al-baqri wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma, har zuwa inda Allah ya ce la sadiqun. Eh, Allah ya gaya mana su Yahudu ainihin shi yasa mu da aka zo duk aka sassauke mana nauye-nauyen da aka ɗora masu. Kaga da nauyi a ce naman dabba in ka yanka ta, duk wani kitse na jiki an haramta maka shi, kitse da ke cikin ƙoda, kitse da yake baibayewar hanji ɗin nan, duka a ce ba za ka ci ba sai ka cire kitse, sai wanda ya haɗi can da nama su ne kawai za a yi maka afuwa. Mu ko kaga naman dabba gaba ɗaya in ka cire komai menene halal ne a wurinka. To su saboda fitinarsu da yadda suke jama kansu bala'i, sai a haramta masu abu, kuma an haramta su ƙi kiyayewa, kuma a kama su da wannan laifi. To shine nan ake gaya mana wa alal ladina hadu haramna ma qasasna alayka min qablu wa ma zalamahum wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawunan su suka zalunta da kansu. Duk abin da aka yi musu su suka jawo, duk abin da aka yi musu. Lokacin da aka ce da can cewa aka yi ba su zaɓi aka yi dangane da me su ranar da za su zaɓa ke ta zama ranar hutu a gare su, zaɓi aka ba su su zaɓa, daga ciki akwai Juma'a. Ita aka ce su zaɓa, sai suka ƙi, suka tafi suka zaɓi Asabar. Da kuma suka zaɓe ta, aka kallafa masu cewa to babu aiki ranar Asabar, kuma dole su girmama ta. Da aka yi hakan kuma suka zo suka riƙa yin aiki cikin dabara, shine su na kifi. Kifi zai zo gefen gaba, gashi kamar ka kama da hannu ranar Asabar, tunda ranar haramu ne a yi su. Ranar Lahadi kuma diya koma cikin ruwa, sai an sha wahala a samu. To sai su zo su datsa ruwan yadda ranar Asabar ba kifin suka kama ba, a kan da garki suke mai inda ya zo gaba ranar Lahadin ba zai iya tsallaka ya shige ruwa ba. To ranar Lahadi ya su kama. Me ake kiran wannan? Hila kenan, ita ce hila. Eh, shi ta ce dabara da yanzu har yanzu wasu musulmi suke a harka ababa da aka haramta, sai su yi ta ƙoƙari su karkata, su karkata, su karkata, su auka ma haramun ɗin, amma ta wasu dabaru, wannan dabarun tsammanin su zai halatta masu. Yahudawa da suka kama kifi ranar Lahadi wanda suka datse shi ranar Asabar, shin sun yi su ɗin ko ba su ba? Yaushe suka yi su ɗin? Ran Asabar suka yi, dan ranar suka datse shi ai. Ranar Lahadi da suka kama ai ranar da ranar da he su zo Lahadin su ce za su datse shi. To haka yanzu suke maharamu, sai ka ga a ce za a yi mai wata kwaskwarima, za a yi mai wani ɗan sassaƙewa, a canza mashi suna, tsammani duk zai canza mashi haramun ɗin. Wallahi aƙida ce ta Yahudawa, kuma su Allah ya tsine mai Yahudu, kuma ya ɗora masu ababa masu wahala. Shine Allah ya ce bai zalunce su ba, ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yuzlimun, sai dai kawunan su suka zalunta da kansu wajen ɗora musu abin da Allah bai ɗora musu ba. Thumma inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalatin, sannan lallai Ubangijinka wato ainihin mai yin gafara ne, mai yin wato ainihin tausayi ne da jin kai, lillazina amilu su'a bi jahalatin, ga waɗannan da suke aikata mummuna ba bisa sani ba. Eh, mai wanda suke aikata mummuna ba bisa sani ba, Ma'ana bisa jahilci suke ababa, to Allah ya ce Ubangijinka mai masu gafara ne. Sun matabu, sa'an nan suka tuba bayan sun yi laifin, min ba'di zalika, ka bayan wancan aikace-aikace da suka yi. Da sun yi barna bisa jahilci ba sani ba, sannan daga baya suka gane suka tuba, sannan suka bibiyi tubansu da aiki na ƙwarai na gari. To Allah ya ce inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Lalle Ubangijinka bayan wancan ababa da za su yi ko suka yi mai gafara ne ko mai jin kai. Wannan wata wato ni'ima ce da Allah ya ma al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam, wajen ana gaya mana irin ni'imar da Allah ya mana. Duk wani wanda ya sabo ya laifi, duk girman saɓon, ai ba saɓon da ya fi shirka girma. Ko akwai shirka ka haɗa Allah da wani, to babu laifin da ya fi wannan girma. Amma yau mai shirka in ya ce na tuba ya Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, ya tuba ya bari, shikenan, Allah gafurur rahim ne. Eh, zunubin ka daga nan zai taɓo sama saboda yawan shi. Ka tuba taubatan nasuha, Allah na tuba, Allah ka gafarta man. Sannan ka bibi wannan aikin na ƙwarai, aikin saɓon da kai a da, ka tuba ka bar shi, ka bibiye shi da ayyuka na ƙwarai na gari, to Allah mai gafara ne. Shikenan. Eh, at-ta'ibu min zambi kamar la zambala, wanda yake tuba daga zunubi kamar bai da zunubi. Eh, kayi abin da baka sani ba, wa'azi bai zo maka ba, kayi cikin jahiliya. Ka san ana samu wannan ko? Kaga matasan mu sun tashi sallan nan ba su damu da ita ba, in ma tsarmi tsarmi ake a yi ta asuba sauran haka dai. Sai ran nan wa'azi ya zo matashi bayan ya balaga cewa ga fa laifin da yi, Allah na tuba ka gafarta man. Ya ta rama abin da zai iya ramawa, ya zo ya bibiyi wannan kurakurai da aiki alheri, shine sahun gaba, shine azumi, shine sadaka, shine kyautata ma iyaye, to Allah duk sai ya gafarta mashi. Amma fa sai an biyo da waɗannan ƙa'idojin yadda aka faɗe su nan, sun matabu min ba'di zalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Ba za ka ce na tuba ba, abin da ne ba daidai ba, na tuba, sai kuma gobe ka sake, na tuba gobe ka sake, aka kai ta yi, wannan ya zama wasa kenan. Wasa kake, wato kana so ka nuna kai tuban ma baka san kimata ba, baka san darajar ta ba, baka san abubuwa ta Ubangiji ba. Kana cikin haka in baka da rabo sai mutuwa kwatsam ta zo ta same ka. Allah ka tsare mu da aukawa cikin irin waɗannan. Eh, inda aka ce summa inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalatin ɗinnan, eh, cewa Ubangijinka mai gafara ne ga wanda suka aikata mummuna da jahilci. Magabata suka ce kullu man asallaha fa huwa jahilun. Duk wanda ya saba ma Allah jahili ne. A jahili ne. A wanda ya san Allah, ya san girman Allah, ya san ni'imar da ya masa, komai nashi ne, ka iya saba masa? Ba za ka iya ba. Jahili ne, bai san Allah ba. Ka san saman nan tashi ce, ƙasa tashi ce, kai ma ɗin nan shi ya halicce ka, cinka da shanka, numfashinka a hannunsa yake. Shin za ka saba mai? Ba za ka saba ba. Rubi yanda ake in aka ce wanda aka sa ana kula da su da masu kula da su ɗin suna kallon su, suna saba musu? To ina ga kai, Allah na kallon ka, mala'iku na kallon ka, ƙasar da kake kai ita ma tana nan tana recording. Saboda haka yawanci jahilci ne ke sa a saba ma Allah. Shi yasa ake so mu tashi mu ilimi, mu tashi mu san Allah, mu san Ubangiji, mu san manzo, mu san kuma makoman mu gobe kiyama. Allah ka sa mu dace. Mai Allah ya ce?
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Na'am.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Na'am.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na'am.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Na'am.
وما كان من المشركين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce inna Ibrahim kana ummatan Qanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Lallai Ibrahim alaihi salam ya kasance umma, qanitan, mai biyayya ga Allah, qanitan lillah, mai biyayya ga Allah, hanifan, mai bauɗe ma ko mai kauce ma duk wata hanya ta ɓanna. Walam yakun minal mushrikin, kuma shi bai kasance daga masu shirka ba. Shakiran li an'umi, ya kasance mai yawan godiya ga ni'imarsa, ni'imar Allah kenan da ya masa. To Annabi Ibrahim mai yawan godiya ne. Istabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, Allah ya zaɓe shi ya shirye da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Wa atainahu fid dunya hasana, Allah ya ce mun bashi kyakkyawa a nan duniya, ita ce annabta. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma shi gobe kiyama yana cikin salihan bayi. Thumma auhayna ilaika, sannan kai wannan manzo muka yi wahayi zuwa gare ka, anittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi hanyar nan, aƙidan nan ta Ibrahim alaihi salam, hanifan, wanda yake kauce ma duk wata hanya ta ɓanna, to kai ka bi hanyarsa. Wa ma kana minal mushrikin, shi Annabi Ibrahim bai kasance daga mushrikai ba. Wannan Allah maɗaukaki yana gaya mana irin yaban da ya yi ma manzansa Ibrahim Khalilullah ko? Eh, wanda ake kiran shi Imamul Hunafa, shugaba, limamin masu kaɗaita Allah da bauta, wa walidul anbiya, uban annabawa. Eh, wa yubri'u minal mushrikin, wanda yake barranta, Allah ya barrantar da shi, ko yubarri'uhu minal mushrikin, Allah ya barrantar da Annabi Ibrahim daga mushrikai, duk yadda aka nemi shirka bai ba. Wa minal yahudiyyati wan nasraniyyati, da yahudanci, da Yahuda suka zo suke ta jingina kansu zuwa gare shi, wai Ibrahim nasu ne, su ma Nasara haka, Kiristoci suka ce nasu ne, aka barrantar da shi. Su ma haka mutanen Makka mushrikai suka ce nasu ne. Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kaga nan duk an barantar da shi. Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, bai kasance Kirista ba, sai dai shi hanifan musliman, mai fanɗare ma duk wata hanya ce ta ba daidai ba, musliman, mai miƙa wuya ne zuwa ga Allah shi kaɗai, shi yake bauta ma, amma kana minal mushrikin, ko ba shi daga cikin mushrikai. Kaga su uku, ɓangare uku kenan: Yahudawa, Kiristoci, mutanen Makka da suke cewa wai suna kan addinin Annabi Ibrahim, su zo suna ɗawafi tsirara. Eh, duk wai su ma Ibrahim nasu ne. To duk Allah ya kore, ce ba nasu ba ne. Eh, shine Allah ne ya ce inna Ibrahima kana ummatan. Me umma? Aka ce wato shi abin da ake nufi da umma shine abin koyi kenan. Ibn Kasir ya kawo magana masu fassara daban-daban. Abin koyi wanda ake sa shi gaba ai koyi. Annabi Ibrahim shine abul anbiya. In ka tafi ɓangaren tsatsan annaba na Bani Isra'ila sun haɗu da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma in ka tafi zuwa Isma'il ya haɗu da shi. Haka haka Annabi Ibrahim, kowa ya san abin da ya gamu da shi na ƙalubale. Ya kalli tauraron rana, ko shi ne Allah? A'a. Tauraron wata? A'a. Taurari duka dai ya gama, dai ya baranta gare su, ya koma Allah kaɗai shi ne abin bauta. Shi kaɗai Allah ya kira shi umma. Kana Ibrahim umma, a shi a nan ma umma. Lokacin da shi kaɗai ne mai cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, har mahaifinsa da danginsa da kowa shirka suke yi. So shi yasa ashe musulunci ba ruwan shi da yawa, in dai hanyar da kake daidai ce, ko kai kaɗai ne, tsaya a kanta. Nabi Ibrahim shi kaɗai, amma ka kira shi al'umma. E, qanitan lillah, mai biyayya ga Allah kenan, shine wato ma'ana qanitan ay khashu al-khashi'u, sannan kuma al-mudi'u kenan, mai kankan da kai, mai da'a. Wal hanifu kuma al-munharifu qasdan an shirki ila tauhidi, wanda ke fanɗare ma kowace hanya da gangan, yana ji na gani, hanyar da duk ba ta Allah wacce Annabi Ibrahim na fauɗe mata, sannan ya tafi zuwa ga tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta kenan. Kaga ashe waɗannan abubuwa, in an ce umma, shine al-imamu allazi yuqtada bi, Annabi Ibrahim shugaba ne da ake koyi da shi. Manzo aka zaɓa mashi, aka ce to yanzu ba ka da abin koyi sai Ibrahim. Ko ba haka aka ce ba? Summa auhayna ilayka an tabi millati Ibrahim hanifa. Sannan muka yi wahayi gare ka kai manzo, ka bi addinin nan, aqidan nan ta Ibrahim. Kaga an zaɓa mai kenan. Shi ko aqidar shi ita ce hanifan ne shi, amma kana mushriki. Ba yadda da duk inda za a haɗa Allah da wani, Annabi Ibrahim bai yadda ba. Duk inda za a ce wannan shirka ce, ba bai yadda da wannan ba. Sai dai inda za a ce tauhidi, Allah shi kaɗai za a bauta ma, aka zaɓa ma manzo ya biya wannan hanyar. Ashe mu ma ita aka zaɓa mana ƴan uwa, sai mu zama bibi. Daga cikin fassarar da aka yi ma wato ainihin ƙanita, aka ce al'umma shine al-muallimul khair. Annabi Ibrahim mai koyar da mutane alkhairi, ana kiran shi haka, ana kiran shi umma. Eh, domin in ka sami mai koyar da mutane alkhairi, to da aka rasa shi, rashi aka yi, ba shi kadai aka rasa ba. Wannan alkhairin da yake koya an rasa shi. Allah ya ji kan malaman mu, da haka muka ta hasara. An ce wannan malami na koyar da al'umma, da aka ce ba shi, sai ka ga gurbin shi kuma shi kenan an rasa gurbin. An rasa gurbin, saboda shi ilimi ba gado ba ne, balle a ce dan shi ya zo ya hau, ba kuma saye ake ba balle a saya a bawa ne. Siffa ce, mai ilimi tafiya yake da kayan shi. Allah ya ji kan malaman mai gafarta masu. To Annabi Ibrahim duk an siffanta shi da wannan siffofi. Ibn Kasir ya ce dukkansu za a haɗa su a jingina masa. Wato Annabi Ibrahim shi yana cikin wato mai nuna hanya alkhairi, sannan kuma wanda yake da'a ga Allah, sannan kuma ga shi da'a ga abin da Allah ya aiko shi da shi na manzanci. Eh, duka wato an siffanta shi da wannan siffofi, biyayya ga Allah. Shi kuma manzo shi ma aka ce koyi da shi. To shi ma haka manzo yake. Siffofin nan na Annabi Ibrahim duk suna nan tare da manzo. Annabi al'umma ne, mai koyi da al'umma, sannan mai biyayya ga Allah, sannan kuma mai bin abin da aka aiko shi ne da shi na manzanci. Sannan an ce koyi da Ibrahim, to mu kuma an ce mu yi koyi da manzo. Kaga mu ma abin da ake so a nuna mana, yadda ayan nan ta nuna, mu ma sai mu tafi a haka. An yabi Annabi Ibrahim, aka ce shakiran li an'um, mai godiya ne ga ni'imomin da Allah ya yi masa. Istabahu, Allah ya zaɓe shi cikin wato ainihin al'umma ‘ya'yan Adam, wa hadahu ila siratin mustaqim, ya shiryar da shi hanya miƙaƙƙiya lokacin da ya ce yana roƙon Allah ya nuna mashi gaskiya. Tauraru dai ba su ne Allah ba dan sun ɓata, wata ma ba shi ne dan gashi ya faɗi, rana ma ba ita bace. To Allah ya nuna masa gaskiya. Shi ne a nan aka ce wato ainihin wa hadahu ila siratin mustaqim. Sai Allah ya shirye da shi, nuna masa hanya miƙaƙƙiya, ita ce hanyar bauta ma Allah shi kaɗai. Wa atainahu fid dunya hasana, muka ba shi kyakkyawa a duniya, ita ce annabta, dan babu wata ni'ima da Allah ke mabawa a ban ƙasa sama da ni'imar annabta. Wasannan wa innahu fil akhirati lamina salihin, shi gobe kiyama yana cikin salihan bayi wanda za su shiga aljanna ta ƙololuwa kenan. Allah ka haɗa mu da su. Summa auhayna ilaika, sai aka dawo kan manzo, tunda shi ake magana da shi, muka yi wahayi na musamman zuwa gare ka cewa a ne tabi millata Ibrahim hanifa, ka bi aqidan nan da hanyar nan ta Annabi Ibrahim hanifan, wacce take bauɗaɗɗiya ce ma kowace hanya ta ba daidai ba, sannan kuma mai bin hanyar tauhidi ce. To kai ma ka zama haka. Wa ma kana min mushrikin, bai zama daga cikin masu shirka ba. Mai Allah ya ce?
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه.
Na'am.
وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am, Allah madaukake ya ce innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fi. Kadai mun sanya rana Asabar ga waɗannan da suka sassaɓa a kansa ko a cikinsa, su ne Yahudi kenan. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawmal qiyama, lalle Ubangijinka zai hukunci tsakaninsu gobe kiyama kan abin da suka sassaɓa, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da kasance suna sassaɓawa. A nan Ibn Kasir ya kawo hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim cewa wato nahanu al-akharuna sabiquna yawmal qiyama bai da annahum utul kitaba min Min qablina summa hadha yawmuhum allazi farada Allahu alaihim fahtalafu fi fahadana Allahu la fannasu lana fihi taba'un al-yahudu gadan wan nasara ba'da gadin. Lafzul Bukhari. Wannan shine lafazin Bukhari cewa hadisin Abu Huraira ne. Yace na ji manzo sallallahu alaihi yana cewa mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko gobe kiyama. A al'umma kaga an yi al'ummomi daban-daban na farko ko? Tun daga annabi Adam, Nuhu, sa duk an yi su. Mu ne dai al'umman manzo ta ƙarshe, haka ya ce mu ne na ƙarshe, amma gobe kiyama mu ne na farko. Saboda me? Bai da annahum utul kitaba min qablina, domin su an ba su littafi gabanin mu. Summa hadha yawmuhum alladhi furida Allahu alaihim, sai ya zama wannan shine yinin da aka nuna masu, wato aka farlanta masu, faktalafu fihi. Wannan rana ta Juma'a kenan, ita aka nemi Yahudu su zaɓa ta zama ranar hutu gare su. Faktalafu fihi, sai suka yi ta saɓani, suka ƙi su karɓa. Sai annabi ya ce fahadana Allahu la, ko kuma sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga Juma'a, ya zama ita ce ranar hutunmu. Fannasu lana fihi taba, yanzu sai ya zama mu mutane sun zama mu wato ainihin lana fihi taba, za su bi mu kenan. Sai ranar mu ta fara zuwa, ita ce wace? Juma'a. Sannan sai wace ta zo? Sai Asabar. Sannan sai wace ta zo? Sai Lahadi. Shine ya ce fannasu lana fihi taba'un al yahudu gadan, gobe Asabar sai ta zama ta su Yahudawa, wan nasara ba da gadin, ita kuma su kuma Kiristoci ba da gadin, Lahadi kenan. Kaga kenan a nan ana so a nuna mana wato a jerin yadda yake Juma'a ita ce mai falala. To Yahudawa aka ba su zaɓa, sai suka ƙi zaɓarta. Su ma Kiristoci a wata ruwayar haka su ma suka yi ta kai kawo, sai ya zama mu muka dace da ita. To yadda ranakun nan suke a jere, mu ne na ƙarshe, amma gobe kiyama mu ne za mu zama na farko har wajen hisabi. Al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam, kai kana cikinta, ina ciki, to kan mai tamfarin ɗin wannan ni'ima. Kun san yadda ake tamfarin ɗin ni'imar wannan? Kana wannan al'umma ma ka zama lalatacce, ka ƙirƙe musulunci yadda ya kamata, a tashe ka cikin fasikai, cikin lalatattu, kaga ka lalata kanka. Kana cikin al'umman manzo, al'umma da tafi kowace. Wata ruwayar da har yau dai ita ma ruwayar Muslim ce, ruwayar wato Abu Huraira da shi da Huzaifa. Ƙala, suka ce ƙala Rasulullah adallallahu anil juma'ati man kana qablana. Wato wanda suke gabanin mu ranar Juma'a ta ɓace masu. Fakana lil Yahudi yawm sab, Yahuda suka zama suna da ranar Asabar, wa kana lin nasara yawmul ahad, su kuma Kiristoci suka zama suna da ranar Lahadi. Wa ja Allahu bina fa hadana Allahu liyawmil juma'a, sai mu Allah ya zo da mu, ya shirye da mu, ya datar da mu da wannan rana ta Juma'a. Wa ja'ala al-jum'ata was-sabta wal ahadi wa kadhalika hum taba'un lana yawmal qiyamah. Sai Allah ya jera su Juma'a, Asabar, Lahadi. Shi yasa sai mutanen nan da suka riga mu zuwa sai ya zama su ne masu bin mu, dan sai ranar mu ta zo Juma'a, sannan Asabar ta zo, sannan Lahadi ta zo. Ya ce nahanul, sai ya zama mu ne kenan ranar kiyama mu ne na farko. Nahanul akharuna min ahli duniya, a nan duniya mu ne na ƙarshe, wal awwaluna yawmal qiyama, amma gobe kiyama mu ne na farko. Wal muqda bainahum qabla al khalaiq, mu ne wanda za a fara ma hukunci tsakanin halittu gaba ɗaya, sai an al'umman manzo hisabi sannan ai masaura. Wannan ba falala ba ce? Wannan su ya kamata mu ƙara lura da su. Na'am, sai ayi gaba ko yanzu za su shiga ko ba za su shiga ba?
ادع إلى
Saura minti nawa? To mu je inda aka tsaya.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Na'am.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Na'am.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To Allah Maɗaukaki zai umarci manzansa ne sallallahu alaihi wasallam da ya kira al'umma Bisa hikima, ya kira su da hikima, ya ce: "Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da wa'azi kyakkyawa. Wajadilhum billati hiya ahsan. Sannan ka yi wato muhawara da su da tattaunawa da abin da yake mafi kyau. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili. Lallai Ubangijinka shine ya san wanda ya bata daga tafarkinsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi ya san wanda ya shiryu, ya zama cewa wanda suke shiryayyu Allah ne ya san su. Allah ka sa mu cikin shiryayyu. To a nan ana nuna mana matakai na da'awa: farko bil hikima, sannan mau'izatul hasana, sannan mujadala billati hiya ahsan. Farko abin da ake so wa'azi kai shi da hikima. Ibn Kasir ya ce hikiman nan da ake nufi ita ce alkitabu wa sunna. Bisa ko? Eh, ka ja Qur'ani da sunna su ne ake nufi hikima, ba wayanka ba, ba dabararka ba. Yanzu duk abin da muka keto muke ta karanta wannan, cewa muke Allah ya ce, Annabi ya ce, sai mu kawo fassarar magabata. Wannan shine haka ake wa'azi, haka ake da'awa. In ka ce wayanka za ka sa da dabarar ka da to yau in an ji an yadda, gobe fa sai a ce kai, anya kuwa. Duk wa'azin da ba da hikima ba, da Qur'ani ba ne, ba da sunna ba, to za ka ga bai cika ɗorewa ba. Wanda ake kiran kuma a kwana a tashi za su gane kai, wannan fa ba wa'azi ba ne. Shi yasa aka ce ma Annabi: "Udu ila sabili rabbika bil hikma." Al hikma ita ce wato ainihin abin da ya shafi alkitabu was sunna. Eh, wa huwa ma anzalahu alaihi min alkitabi was sunna. Abin da aka sauka ma manzo na Qur'ani da sunna su ake kira hikima. Ba hikima taka ba kai mai wa'azi, a'a, hikimar shine mai Allah ya ce, mai manzon sa ya ce, kuma bisa fahimtar magabata. Wal mau'izatil hasana, da wa'azi kyakkyawa, wato abin da yake cikin sa akwai gargaɗi, ka ja kunne, ka nuna ga wuta, ga fushinta, ga yadda take, ga uƙubarta, sannan gefe kuma ka nuna ga aljanna, ga lagwadarta, ga garaɓasarta, ga matan da ke ciki, ga komai. Kaga ɓangare ka buga can, ka buga can. To haka ake wa'azi. Billati hiya ahsan kenan. Eh, wa'azi mai kyau wanda mai sauraro zai ji, kamar yadda muka karanto da ku a surorin nan, a faɗo kaza, a faɗo kaza, aljanna, a faɗo azaba. To kaga kana nan sai kai kwaɗayin rahama, kai ta ƙoƙarin ayyukan alheri. Azaba, kai ƙoƙarin nisanta fushin Allah dan kaka je ka auka ciki. To haka duk mai wa'azi yake yi. Sai na ƙarshe shine wajadilhum billati hi ahsan, kai masu mujadala da abin da yake shi ma kyakkyawa. Ma'ana wanda kake mai wa'azi na da wani abu na ilimi da wata fahimta ta daban, to shi fa nashi tsarin daban. Shine za ka yi mai mujadala kila cikin hikima, domin ka ce za ka ja da shi, yanzu ka ɗauki Kirista, shi ji yake shi ma fa wai yana da addini. Ka sa ka suke, musamman na ƙasar nan tamu, musamman na arewacin Najeriya, bai so ka ce mashi kafiri, ko shi kafiri ce a'a, shi ba kafiri ba ne. To kaga in ka san ka gaya mai kafiri ba ma zai saurare ka ba. Kaga sai ka ce mai me? Sai ka ce mai Kirista kenan ko? Sai ji daɗi, shi mai addini kenan. To kaga sai ku taho ku fara tattaunawa akan yadda zai fahimce ka, tunda shi da awaki yana da addini, yana da ma wani abu na fahimta. Sai ka san yadda za ka tattauna, ka nuna mashi hujjojin da zai iya fahimta, kan Allah ya azurta shi da shirya shiri. Ko wanda yake abubuwa na bid'a, kamar da Ibn Kasir nan ya faɗi, wanda suke abubuwa ba na hanya ta ƙwarai ba, su ma sun kama wata hanya ta daban, kuma gani suke daidai ne, aiki suke na lada. To shi ma fa sai ka bi shi cikin hikima, wato wajen mujadalar nuna mai abin da yake din ba daidai ba ne. Domin ba irin wancan shi wanda kwakwalwar shi sayau take, kawai so yake ka gaya mai gaskiya ya bi. Shi wannan ya ƙudurce wani abu cikin zuciyarsa, shine aka ware shi, aka ce to shi wannan ga yadda za a yi masa wa'azi, a yi masa wato billati hi ahsan. Shine can wata ayar Allah ya ce: "Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan illa allazina zalamu minhum." Kada ku ja in ja da Ahlul kitabi sai da abin da yake mai kyau. Eh, illa allazina zalamu minhum, sai wanda suke zalunci a cikin su. Shi yasa in ka ce baka san Bible ba, ba za ka iya debate da Kirista ba, to kar ma ka fara, dan sai ya je ya kai ka ya baro, ya ɗauka kan gaskiya yake.
Haka annabi, wato Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, da Allah ya aika su wurin wato ainihin babban kangararre Fir'auna da ya ce shi ma Allah ne, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya mai zance, zance mai taushi, ta yiwu ya tuna, ko kuma ya ji tsoron Allah. To idan Fir'auna an ce a lallaba shi, a gaya mai zance mai daɗi, to ina ga kuma wani mai saƙo, wani mai abin da bai dace ba, shine min babu aula ya zama cewa wajen wa'azi an bi shi yadda zai fahimta. Shi wa'azi na buƙatar karatunmu da muke na ranar Lahadi da ana mun tattauna wannan babin da faɗin gaske kan harkar kira wato dan Allah. Kamar an nuna man lokaci tun ɗazu, dan za mu tsaya. Abin da mu karanta daidai, Allah ya mana tare a ladan. Na yi tsammanin za mu gama sura nan a yau, to na bata gamu ba. Insha Allah muna da rai da lafiya, gobe sai mu ɗora da abin da ya rage mana. Allah ya mana tare a ladan. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka ba mu ladan abin da muke yi. Wannan wata mai albarka, Allah ka haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa. Abin da ake na gafara da jin kai da rahama duka, Allah ka saka mu ciki. Allah ka gafarta ma mahaifanmu da malamanmu da dukkan yan uwa musulmi. Wanda ya rasu a yau, Allah ya gafarta masa, da dukkan mamatanmu Allah ya gafarta masu. Marasa lafiyanmu da ke gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗansu. Mabukata daban-daban na addu'o'i, wasu matasa magana sana'a ko aikin yi ko duk dai, Allah ka san bukatun kowa, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na shari ka canza mana zuwa ga alkhairi. Masu taimaka ma addini, Allah ka taimaka masu. Masu cutar da addinin, Allah ka mana maganinsu. Allah ka riko da shugabanninmu, ka riko da hannunsu, ka taimaka masu, ka ba su mashawarta na ƙwarai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.